أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci a wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna Tube Hausa, wanda insha Allahu a wannan karo bi iznillahi mun zo da karatun aƙida, inda zami sharhin wani littafi mai suna Almi'atu Zahabiyya fi Manhajis Salafiyya. Ma'anar wannan littafi, baitoci ne guda 100 aka tattara waɗanda suke magana akan tafarkin magabata. Na farko akwai Lamiya ta Ibn Taimiyyat al-Harrani. Na biyu akwai Matnul Manzumatil Ha'iyya ta Abdullahi bin Abi Dawud as-Sijistani. Na uku akwai Ra'iya ta Imam Ali bin Sa'id Az-Zanjani, wanda ita Lamiya tana da baiti 16, Ha'iyya tana da baiti 40 daidai, Ra'iya tana da baiti 44, wanda idan ka gama su duka za su baka baiti 100 cif. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. A wannan karon insha Allahu za mu fara da Lamiya ta Ibn Taymiyyah al-Harrani. Da farko, waye ne Ibn Taymiyyah? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shine dai bijimin malamin nan na addinin Musulunci, wanda duk wata duniyar bid'a yake ka da gabanta, da duk wata shedana da wani shirme, to da an ambaci Ibn Taymiyyah sai ka ga wannan shirme da wannan bankaura ta shiga taitayinta. A wannan bawan Allah sunan shi Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Abdullahi Abdulqasim bin Al-Khidir bin Muhammad bin Taimiyya Al-Harrani Ad-Damashqi. An haifi Ibn Taimiyya ranar Litinin ta Rabi'in Al-Awwal, hijira na da shekara 661, kuma Allah maɗaukin sarki ya mai rasuwa a gidan kasu, ma'ana gidan yari, a gidan kurkuku a wannan lokaci, ranar Litinin kuma shekara 728, hijira na da shekara 728, ya rasu a gidan kaso. Da kya tsohon ɗan gwagwarmaya ne na addinin Musulunci. Dama duk wanda ya ce zai tashi zai yi faɗi abin da yake daidai a cikin al'umma, wannan ita ce sunnar abin da ke samun shi. Kuma sannan babban abin ɗaukaka ne a ce Ibnu Taimiyya ya mutu a gidan kaso. Wannan abin alkhairi ne a cikin tarihin rayuwar shi. Da ke ba tarihin shi muka zo yi ba, ba da jima ba insha Allahu za mu shiga ita wannan baiti nashi, wanda baituka ne guda 16 kamar yadda na faɗa. Yana cewa: ya sa'ili an madhhabi wa aqidati, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, la yanthani anhu wa la yatabaddalu, hubbu as-sahabati kullihim li madhhabun, wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un, lakinnama as-siddiq minhum afdalu, wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi آياته فهو الكريم المنزل، وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول، وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل، والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل، وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم فموحد ناج وآخر مهمل، والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك مؤول. Malam Ibn Taymiyya yake cewa ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ya kai mai tambaya ta game da mazhabina, ma'ana mazhabin aqida ba mazhabin fiqhu ba, wa aqidati, kuma mai tambaya ta game da aqidata. Idan aka ce aqida, ana nufin abin da ka kulle a rai, daga kalmar al'aqdu kulle, aqida abin da ka kulle a rai. Abin da ake nufi game da aqida, misali sai ka tambaya ka ce misali menene abin da Kirista ya kudirce game da Annabi Isa? Yana kudirce cewa ɗan Allah ne. Me musulmi ya kudirce game da Annabi Isa? Yana kudirce cewa bawan Allah ne. Wannan shi ake ce ma aqida, ma'ana abin da ka kulle a ranka, abin da ka bari a ranka. To Ibn Taymiyya yana so yi magana akan menene shi aqidar shi ta karan kanshi, me yake a karan kanshi yake bi na aqida, wace aqida yake bi. Yace to ruziqal huda man lil hidayati yasalu, ma dalla da shirya ga wanda yayi tambaya ta neman shirya. Ma'ana tambaya ta neman shirya ba tambaya ta ta'annati ba, tambaya ta neman sani. Idan tambaya kai ta neman sani, to madalla, insha Allahu gashi zaka sani. Yace isma' kalamu muhaqqiqin fi qawlihi, ka saurari maganar wanda shi yafi cancanta da yi magana akan kansa, magana akan wanda shi yafi cancanta da sanin kansa. Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, kai saurari maganar wanda shi yafi cancanta yayi bayanin waye shi. Ma'ana yanzu Ibnu Taymiyya yana magana cewa ka saurara, shi ne yake da haƙƙi ne ma bayanin waye shi, to gashi zai ma bayani. Ya ce wannan haƙƙin, wannan abin da yake kai kuwa, la yansani anhu, baya juya baya akan shi, wala ya tabaddalu, kuma ba zai canza ba. Ma'ana waɗannan aƙidun da zai gaya ma su ne aƙidun shi, ba zai ja da baya a kansu ba kuma ba zai canza ba. Ya ce hubbu sahabati, farko ƙaunar sahabbai, san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ake cewa sahabi? Shine wanda ya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani kuma ya mutu akan musulunci. Wannan shine sahabi. Ya ce to hubbu sahabati kullihim, san sahabbai gaba ɗayansu, bai ware wani, bai cewa yana son wani bai son wani, gaba ɗayan sahabbai son su. Ya ce to li mazhabun, ai mazhabun li, wannan shine mazhabata. Ƙaunar sahabbai gaba ɗayansu ita ce mazhabata. Wa mawaddatul qurba, da ƙaunar Ahlul Baiti, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace biha atawassalu, da ƙaunar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina yin tawassali, ibada na ɗauki ta, nakan yi tawassali da shi, in ce Allah dan ƙaunar da nake mana na Fatima, dan ƙaunar da nake wa Alhassan da Husaini, Allah kai mun kaza. Ma'ana ibada ce, ƙaunar Ahlul Baiti ibada ce, ƙaunar sahabbai ma ibada ce. Shi Ibn Taymiyya ya tsaya tsaka-tsaki, bai ɗauki aƙidar nasu ba masu faɗa da Ahlul Baiti ba, sannan bai ɗauki aƙidar Shi'a Rafida masu faɗa da sahabbai ba. Ma'ana wannan shine tsaka-tsakin manhaji. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Yace to dukansu wali kullihim qadrun wa fadlun sati'un, dukkansu suna da falala da alkadari nasu da daraja irin tasu, sati'un gwargwado. Yace lakinna masiddiqu, sai dai Abubakar ne Siddiq, minhum daga cikinsu, afdalu, shi yafi falala. Ma'ana yana son sahabbai, yana son Ahlul Baiti, amma a mazhabin shi shine Abubakar ne Siddiq shine yafi falla. Idan mun zo cikin sharhin Ha'iyya za mu ji maratib da darajoji na sahabbai, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan a cikin daraja. Ya ce wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi, abin da ya zo game da cikin alqur'ani, game da alqur'ani, ayatuhu, Ayoyinsa ne, ina cewa ayoyin Allah ne, magana Allah ce. Ma'ana kora aƙidar Jahmiya da ke cewa Ƙur'ani halitta Allah ne. Ya ce fahuwal ƙadimul munzalu, shine daɗaɗɗen saukakken nan Alƙur'ani. Ma'ana yana tabbatar ma da cewa Alƙur'ani ayoyin Allah ne, Alƙur'ani magana Allah ne, ba halitta Allah ba. Wannan ita ce mazhaba ta Ibn Taymiyya, ita ce kuma aƙidar shi game da Alƙur'ani. Ya ce wa aqulu, sannan ina cewa ne ƙala Allahu, Allah ya ce, jalla jalaluhu, mai girma da buwaya, girmansa ya ɗaukaka. Wal Mustafa Hadi, kuma ina cewa al Mustafa Hadi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai shiryawa. Wala ata'awwalu, bana yin tawili. Ma'ana idan zai yi magana yakan ce ne Allah ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ma'ana inda yake cirato addini, inda yake yin dalili a cikin addini shine ya ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, kuma baya yin tawili, ma'ana ya jirkita ma'anar Alƙur'ani. Kamar misali masu inkarin siffofin Allah Maɗaukakin Sarki, Ash'ariya, idan aka ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ranar kiyama Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu, sai su ce ai waja'a amru rabbika, al'amarin Ubangijinka zai zo, sai su yi tawili. Idan an ce Allah Maɗaukin Sarki yana da hannu, sai su ce ai Allah Maɗaukin Sarki yana da ƙarfi. Ma'ana wannan suna juya ma'anonin Alƙur'ani zuwa ga dacewa da irin fassarar da suke so da irin tawilin da suke wa Alƙur'ani, wanda za mu zo mu ji sifat a cikin ha'iya, za mu zo mu ji siffofin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda buƙatu a gurinmu kawai shine mu ƙudurce ya abin yake, ba a da buƙata a wurinmu. Don haka Ibn Taymiyya baya tawili, yana tafiyar da Alƙur'ani da hadisi ne a yadda suke. Ya ce wa jami'u ayati sifati, gaba ɗayan ayoyin da suka yi magana akan siffofin Allah ko, ya ce umirruha haqqan, ina gabatar da su da gaskiya, ina gudanar da su da gaskiya. Kama naqala tirazul awwalu, kamar yadda al'ummar farko ma'ana salafu ta naƙalto, kamar yadda sahabbai suka naƙalto, haka ni ma nake faɗa, ba na yin tawili. Allah maɗaukin sarki yana da hannu, ma'anar shi Allah maɗaukin sarki yana da hannu. Wane iri ne hannun? Ba mu sani ba. Kawai abin da ake da buƙata ka yi imani, ba sai ka gano wane iri ba ne. Allah ya faɗa, mun ji, mun yadda. Allah maɗaukin sarki za a gan shi, ya za a gan shi? Mun yadda za a gan shi, kuma muna fatan mu gan shi, babu tawili, babu juyawa. Ya ce ayoyin da ke magana akan siffar Allah maɗaukin sarki, ya ce yana gudanar da su da gaskiya kamar yadda sahabbai suka ruwaito su. Ya ce wa aruddu uhdataha ila nuqaliha, sannan fassarorin wa'annan ayoyin ma'anoninsu yana mayar da su ne zuwa ga waɗanda suka naƙalto su. Ma'ana idan zai fassara su, yana fassara su ne da fassarorin sahabbai, da fassarorin waɗanda suka cirato su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa asunuha, sannan ina ba su kariya an kulle ma ya takhayyalu, na daga dukkan abin da zai jirkita su. Ma'anar takhayyul shine jirkita abu, kamar yadda Allah ya ce yukhayyalu ilaihim min sihrihim annaha tas'a, sanda masihirta suka jefa sanda sai ta yi juya ma Annabi Musa kamar gashi nan yana ganin ta kamar macijiya. Don haka ya ce wa asunuha an kulli ma yatakhayyalu, wa'annan ayoyin zan ba su kariya daga dukkan abin da zai ja musu jirkita da juyawa. Ya ce qubuhan tir liman nabadha alqur'ana wara'ahu, ga wanda yi wurgi da alqur'ani a bayan bayan shi. Wa idastadalla, idan zai ba da dalili ba zai ce Allah ya ce ba, ba zai ce manzan Allah ya ce ba, sai ya ce qala al-akhtalu, mawaƙi Akhtalu ya ce. Wanda suke karatun adab sun san waye Akhtal. Ma'ana ko a yanzu za ka ga irin wa'annan mutanen Qur'ani ba lissafin su ba ne, sunna ba lissafin su bace. In za su yi bayani sai su ce mawaƙi wane ya ce kaza, mai hikima wane ya ce kaza. To ka sani duk hikimar shi Bata kai hikiman magana Allah maɗaukin sarki ba. Da sanin wannan hikimomin nashi da ka ringa yi, da ka nemi sanin Alƙur'ani ne, da ka nemi sanin sunna ne, kaga tarin ɗimbin hikimomi da ke ciki. Ya ce wal mu'minuna, lalle muminai, ya rauna haƙƙan rabbahum, ai haƙƙan ya rauna rabbahum. Ranar alkiyama tabbas muminai za su ga ubangijinsu, saboda Allah maɗaukin sarki ya ce wujuhu yawma idhin nadira, wa'annan fuskoki a ranar, wasu fuskoki a ranar alkiyama nadira, suna masu haske, ila rabbiha nadira, zuwa ga ubangijinsu masu kallo ne. A wata aya Allah maɗaukin sarki ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna, tsawa gare su ranan nan game da ubangijinsu waɗanda za a katange ne, ba za su ga ubangijinsu ba. Wannan ayoyin sun tabbatar da cewa za a ga Allah maɗaukin sarki, wanda a cikin 'yan bidi'a karkatattu akwai masu musun wannan. To shi Ibn Taymiyyah yana magana wannan ita ce aƙidarsa, ya yadda wannan tafarki na cewa tabbas za a ga Allah maɗaukakin sarki, muminai za su ga Allah. Sannan magana ta gaba, wa ila sama'i bi ghairi kaifi yanzilu, Allah maɗaukin sarki yana sakkowa sama bi ghairi kaifin, ba tare da kaifiya ba. Tabbas ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ukun ƙarshe na dare ya yi, Allah maɗaukin sarki yana sakkowa duniya ya ce ina mai neman buƙata in bashi, ina mai neman arziki in bashi. Wannan ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan bidi'a ba su yadda da wannan ba, sai su riga kawo tawili. Misali sai su ce idan ka ce Allah ya sauka ɗaya ƙarshen ukun dare, to a Amerika ko a Ingila ai ba dare ba ne, ƙara zuwa yake sauka a Ingila. Wannan shine ake ce matsagwaran shirme. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ka ringa auna ta da gurɓataccen hankalinka. Allah maɗaukakin sarki ya ce yana sauka, manzon Allah ya faɗa, to mun yadda. Wannan shi ake cewa imani. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, muminai kenan wanda suke imani da gaibi. Amma ka zauna kana kwatanta saukashi da saukar jirgin sama. Jirgin sama ne yake in ya sauka a nan ƙarfe 2 agogon Najeriya da Nijar, to yana sauka ne ƙarfe 1 agogon GMT da Ghana, yana sauka ne ƙarfe 4 agogon Makka. To wannan ka lissafa saukar Allah maɗaukin sarki da saukar jirgi kenan. Allah ya ce yana sauka, eh mun yadda, iyakar abin da ake da buƙata kenan. Bila kai bigairi kaifi yanzu, tabbas Allah maɗaukin sarki yana sauka amma ba tare da kaifiya ba. Wace irin sauka yake yi ba mu sani ba, shi ya bar wa kanshi sani. Ya ce wa uqirru bil mizani, na tabbata na yadda cewa tabbas akwai almizanu, za a yi awo. Allah maɗaukin sarki ya ce wa nada'ul mizana bil qist, za mu tsaida mizani da gaskiya. Tabbas za a tsaida mizani a ranar alkiyama, za a yi awon aiki, za a yi awon lada, a yi awon zunubi, sannan a yi awon mai kayan. Shi awon lada za a auna, in lada ya rinjayi zunubi ka tafi aljanna, idan zunubi ya rinjayi lada ka tafi wuta. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Duk wanda ma'aunin shi yayi nauyi to zai fa huwa fi 'ishatin radiya, yana cikin yardajiyar rayuwa. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda kuma ma'aunin shi ya rakwa-rakwa, fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya. Sannan ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana Abdullah bin Mas'ud ya hau bishiya ya tsinkowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asuwaki, sai kafa shi siririya sai ta yi rawa, sai mutane suka yi dariya a wurin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna wa kafa shi dariya, wannan kafar idan aka dora ta a mizani ranar alkiyama ta fi dutsen Uhud nauyi. Ma'ana kai mai au, kai mai kayan awon da za a auna ka, ba za a auna naman jikinka ba ne, za a auna ƙarfin imaninka ne. Don haka mizani gaskiya ne. Ya ce wal haudi, sannan na tabbatar da alhaudu, tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tafki wanda za a je a sha, wanda duk wanda ya juya ya zama ɗan bidi'a a duniya ba zai sha ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi wannan tafkin ne da zai shayar da al'ummarsa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Lalle mun baka tafkin al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah ga Ubangijinka kuma kayi yanka. Don haka akwai tafki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda akwai kofuna a gaban tafkin. Ranar da ake fama da zafi da kishi, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su sha kofunan bakin wannan tafki kamar adadin taurarin sama. Don haka al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam za su gangara, za su sha wannan ruwa na wannan tafki. Sannan mala'iku za su ringa kore wasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tambayi dalili, saboda shi nabiyur rahma ne. Mala'iku za su ce wa'annan sun canza addini bayan ka. Duk wanda ya canza addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai sha tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka malai ce ya tabbatar da akwai mizani, ya tabbatar da akwai tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce allazi arju bi anni min huriyan anhalu, wanda nake fatan ni ɗin nan in kamfata daga cikin shi in sha. Allah maɗaukin sarki ya kaddara muna daga cikin masu shan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa kadha siratu, haka nan na yi imani da siraɗi, tabbas akwai siraɗi, yumaddu fawqa jahannamin, za a ja shi a saman jahannama. Tabbas akwai siraɗi da Allah maɗaukin sarki ce wa in minkum illa wariduha, kowannen mu sai ya bi ta kan siraɗi, kana ala rabbika hatman maqdiya, hukunci ne da Allah maɗaukin sarki ya riga ya hukunta, haka yake lazim, tabbas kowa sai ya bi ta kan siraɗi, kowa sai ya wuce. Ya ce wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin, ya ce fa muwahhidun, wanda yake da tauhidi mumini najin, to ya tsira. Wa akhar, wanda yake ba mai tauhidi ba ɗayan muhmalu, fadawa zai yi cikin jahannama. Allah ka kiyashe mu. Ya ce wannaru, haka yayi imani akwai wuta, yaslaha shaqiyu, ash-shaqiyu ma'ana marashin albarka, wanda Allah ya hukunta mai shiga wuta zai fada, bi hikmatin, kuma wannan hikima Allah ce. Abin da yasa ya kawo ma wannan kalmar bi hikmatin din, saboda hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, ba shi ba, a cikin dai hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalqihi fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Ƙarshe aka ce wa yu'maru bi arba'i kalimatin, mutum yana cikin mahaifiyarsa za a umarce shi da abubuwa guda huɗu: katabi razqihi, rubutattun arzikinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa shaqiyyun aw sa'idun, dan wuta ne shi ko dan aljanna. Ma'ana to kenan tun a nan Allah ɗin sarki ya hukunta wuta mutum za shi ko kuma aljanna. To don haka hakan da Allah maɗaukin sarki ya hikima ce, ba mai ce mai dan me da zai hukunta ma wanda bai zo duniya ba ma shiga wuta. Wannan hikima ce ta Allah maɗaukin sarki. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambayar dan me yasa yayi, shine yake tambaya. Dan haka hikima ce ta Allah maɗaukin sarki yasa dan wuta ya faɗa wuta. Yace wa kadhat taqiyyu, haka nan mai jin tsoron Allah ilal jinani, zuwa ga aljannatayya, ya dukhulu yake shiga, sai ya dukhulu zai shiga. Ma'ana shi kuma mai tsoron Allah zai shiga aljanna, shi kuma shaƙi zai shiga wuta. Kuma wannan duka hikima Allah ce, ba ka da tambaya akan me yasa, ba ka da tambaya akan me dalili. Ya ce wali kulli hayyin, sannan duk wani rayayye wanda ya rayu a duniyan nan, aqilin, kuma mai hankali. Wali kulli hayyin aqilun fi qabrihi, a cikin kabarinsa amalun, akwai aikin sa, yuqarinuhu, wanda za a auna mai, za a nuna mai hunaka a can kabari, wa yus'alu, kuma a tambaye shi. Ma'ana tabbas kowa wanda ya rayu a duniyan nan ya rayu da hankali, to baligi idan ya je kabari za a yi mai tambaya. Ma'ana tambayar kabari tabbas gaskiya ce. Munkar da Nakir masu yin tambaya a kabari tabbas gaskiya ne. Azabar kabari gaskiya ce. Ni'imar kabari gaskiya ce. Wanda ya aikin ƙwarai zai tadda ni'ima, wanda ya aikin da ba na ƙwarai ba zai tadda azaba. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Yace To gaba ɗaya waɗannan abubuwan da kaji ya faɗa mako na aƙidun nan nashi da mazhabin nan nashi, ya ce to hadha i'tiqadu Shafi'i, wannan ita ce aƙidar Imamu Shafi'i, wa Malikin, wannan ita ce aƙidar Imamu Malik, wa Abi Hanifata, wannan ita ce aƙidar Imamu Abu Hanifa, thumma Ahmadu, wannan ita ce aƙidar Ahmadu bin Hanbal, yunqalu, ita yake ruwaitowa. Ma'ana waɗannan aƙidun da kaji duka, to ba wai shi ya ƙirƙire su ba, ba kan shi aka fara ba. Idan kai mai bin mazhabin Malikiya ne, wannan ita ce aƙidar Imam Malik. Idan kai mai bin mazhabin Imamu Shafi'i ne, wannan ita ce aƙidar Imamu Shafi'i. Idan kai mai bin aƙidar Imamu Ahmad bin Hanbal ne ko Abi Hanifa, wannan ita ce aƙidarsu. Fa in ittaba'ta sabilahum, idan ka bi hanyar wa'annan a'immatul arba'a ɗin nan a aƙida, in ka bi wannan hanyar tasu ko, fa muwaffaqun, to ka dace. Wa in ibtada'ta, idan ko kai bid'a, fama alayka mu'awwalu, ba ka da madafa, ba ka da malafa. Wannan shine ƙarshen fassarar wa'annan abiyat na Ibn Taymiyyah al-Harrani. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan aikin, Allah ya amfanar da mu da shi. Don haka sai a biyo mu a shiri na gaba don jin farkon sharhin ha'iya da ita ra'iya da duka wasu bayanai da za su biyo baya akan aƙida da manhaji na Ahlus Sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ku kasance tare da mu a gidan tibin mu na Sunna Tube Hausa da ke kan YouTube. Allah ya datar da mu. Fasubhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.